Isa, ina ka samu mana ɗan gaye haka? Ko abokinka ne?
A'a, a nan ya sauka yanzu a mota a Mararraba daga birni, sai ce da ni ya san yana tambayan gidanka. Sai na ce ai na ma san gidan.
Ni kuma Isa haka?
Ƙwarai kuwa.
Ya ban taɓa ganin sa ba.
Gidanka da yake tambaya daga can sai.
To, maraba ɗana. Bismillah.
Na gode.
Har yanzu fa ban gane ka ba.
Dama ai baka san ni ba, kwatancenka ne aka mun shine na taho, na kuma taho da wata babbar magana.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Dama wato mahaifina ne Allah ya mishi rasuwa. To da ya mutu kuma shine ya bar wasiya akan cewa kada a taɓa komai nashi sai na taho na same ka. Za ka mun bayani. Tun na hanya nake Allah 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 da ya sa wasu dukiya ne bari mai yawa a wurinka ko kuma a wani gurin da dai kai dai ka sani dai shine.
To, ba zan yi maka musu ba, amma waye mahaifin naka, a ina kuma yake?
Sunan shi Malam Aminu sunan shi, kuma an ce aminin ka ne na kud da kud shekaru 23 da suka shuɗe baya. Ce na gaya maka haka ko za ka fare da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aminu ya rasu?
Ka dai daure da ka min bayani ko kuma ka ɗauko dukiyan ka bani wara, saboda ni ba zama na zoyi ba ne kwata-kwata kawai, in ba zan iya zama a nan ƙauyen ba.
Ko kai ne Habib?
Ha, ƙwarai da gaske ai Habib ɗan shi na farko ba, ni ne ai, ashe ka gane ni. Eh, dama abin da ya rubuta a takardar shi ne ya ce in ya mutu kada a taɓa komai nashi, sai na taho na same ka za ka mun bayani a kan shi da kuma ni kaina, sannan da wasu abubuwa da ma ni ban san su ba, haɗe da dukiyan da na ga kenan ko?
Haka ne, akwai abubuwan da baka sani ba wanda ya kamata ka san su, amma babban abin da ya kamata ka fara sani.
Ga ya jigata ne, shi yasa na kawo shi wajenka don neman taimako. Wallahi yanzu ma da ƙyar yake numfashi, a taimake shi ranka ya daɗe.
Irin wannan shakiyancin har ya fara ƙarasowa ga ƙasata, shi ne ka ɗauko shi ka kawo min shi? Ina da labarinsa, amma ban aika an ɗauko shi ba, saboda ba zai yiwu a je a aikata zina a birni, a haife ɗan a can ba, kuma sannan mu a ɗauko a jefar a nan, mu kuma mu ɗauka mu riƙe shi mu raine shi.
To ranka ya daɗe, ya zami? Ya zama wajibi mu taimake shi saboda shi ba laifin shi ba ne. Waɗanda suka aikata laifin daban ranka ya daɗe. Ka san haƙƙin kare rayukan jama'a yana wuyanka ne ranka ya daɗe. Mata, ƙananan yara, balle wannan jariri da bai san komai ba.
Ya tsinci kanshi ne a duniya, bai san inda za shi ba. Ranka ya daɗe, a taimake shi.
Kai Aminu, ka kiyaye ni. An kana cin ƙasa, ka kiyayi ta shuri. Dama barinsa kai a gurin, in ya ƙarasa mu tona rami mu rufe. Kuma da ka kawo min shi gidana, so kake yi ya tashi ya girma a gidana, wato ga mai sarauta kuma ɗan zina ya tashi a gidana a masarautata, ba zan amince da wannan ba. In kana da wani tunani ka sake shi.
Hatara dai.
Ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka, amma wallahi ni ba abin da nake nufi kenan ba. Ni har ga Allah so nake a taimaki bawan Allah nan. Bai kamata a bar shi ya mutu a wulaƙance ba.
Ko dama ka kawo shi ne akwai wata ƙullalliya cikin jama'ar gari wani ya karɓe shi. To nan mu ba mu da ko asibiti, balle mu ce mun ɗauke shi mun kai shi can. Saboda haka irin wannan shakiyancin a fitar da shi daga ƙasata, ba zan lamunta ba.
Ta Aminu, ka tashi ka mai da shi gunda ka ɗauko shi, kada ka tayar mana da tarzoma a garin nan. Wallahi idan mai gari ka ɓata masa rai, ba za mu mata daɗi ba. Tashi!
A Aminu, ba ma buƙatan ganin wannan abin anan. Kai sauri ka mai da shi inda ka ɗauko shi, saboda na fuskanci wannan mutuwa zai daga yanzu zuwa anjima. Kuma in ya so idan ya mutu a can, ma ci wa mutanen gari magana su je su binne shi a can. Ka tashi! Tashi! Na fuskanci taurin kai ne da kai baka ji.
Haba, tabkar ran mai gari ya baki.
Hattara.
Don wa'annan da akwai bala'i da sani da shi.
Tantiri ne baya ji, baki yake ba.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Barka da kasuwa.
Yawwa malami, ya faskarin ne?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Da Allah kana da irin madaran nan da ake ba jarirai?
Kai. Oh, ina da ƙwaya ɗaya. Bari.
Za ka sha madara?
Yawwa, ka ganta nan. Sai dai idan kana son da yawa, ranar Laraba zan shiga birni. Sai ka kawo kuɗi sai mu yi lissafi nawa kake so, sai kaga a kawo maka.
To shikenan, amma da Allah ina so mu fara da wannan ɗin kafin ta ƙare sai a nemo shauran da yawa.
To shikenan, babu damuwa.
Amma dan Allah zan so ka nuna min yadda ake haɗawa saboda a fara bashi yanzu ko?
Yawwa, to ka gane?
Salamu alaikum. Lami.
Aminu, me wannan?
Jariri ne. Ishiru, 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 ishiru.
A ina ka samo jinjiri?
Maganar dai mai tsayi ce. Abinda nake so yanzu ki sa ruwa da Allah ki mishi wanka. Dan na san tunda aka haife shi ba a yi mishi wanka ba. Abincin ma da zai ci, sanda na je shagon Aminu na siya masa madara na ɗan bashi.
Baka bani amsar tambayata ba, a gidan uwar wa ka samo wannan jinjirin? Wace ce uwarsa dan na san kai ne ubansa?
Gaskiyar ki ne. A yanzu dai bashi da uban da ya wuce ni, amma ba ni na haife shi ba. Wato Lami, mutanen garin nan jahilci ya musu katutu wallahi.
Kai malam, ka faɗa min yadda kai ka samo wannan jaririn.
To zauna, zauna ki nutsu, za mu yi bayani. Ki zauna, zauna, zauna ki nutsu. In na zo sai mu yi bayani. Ina zuwa. Ya isa nake, ya isa ga baba. Mutanen garin nan sun ƙi karɓarsa, ƙyamarsa suke yi. Duk inda na je da shi, Sai ki ga jama'a suna watsewa, sai ka ce wanda ya riko wani abu daban ba mutum ba. Shine na ce ya kamata in kawo shi nan mu rene shi saboda Allah fi sabilillahi. Kin ga watakila a sanadinsa mu samu shiga aljanna.
Ban taɓa tunanin mahaukaci ba ne kai sai yau. Yaya kaf garin nan kowa ya kyamanci wannan abin, sannan kai ka je ka yayigo, ka rungumo, ka kawo, ka ce za ka riƙe. Wallahi ka mai da ɗan nan. Idan kuma za ka mai da shi ba, wallahi ba zan riƙe shi ba.
To ba zan mai da shi ba, Lami. Na yi niyyar renansa, kuma duk duniyan nan ba wanda ya isa ya sa mayar da shi kan bolan nan. Babu. Ai ko dabba ma bai kamata a zura mata ido ta mutu ba, balle mutum. Mutum ɗin ma kuma jinjiri wanda komai sai dai amar. Haba! Wani irin rashin imani ne da mu.
To ba gara dabban da wannan ba, ɗan iska ɗan karuwa.
Ke! Kar ki sake ki faɗi abin da baki da hujja a kai. Wataƙila shi ma ɗan halak ne kamar kowa. Sama cewa ba ta hanyar aure aka same shi ba, ai ba shi ya haifi kanshi ba. Ishiru, ishiru. Ishiru kaji, ishiru, ishiru. Ishiru, ishiru.
To wallahi ba zan zauna a gidan nan ba. Sai dai ka zauna ka riƙe shi wannan ƙazamin. Ka zama uwar shi, ka zama uban shi, dan ni ba zan iya ba, kaga tafiya.
To ki tafi mana. Zan zama gatansa in Allah ya so ya yarda. Kar kowa ma ya taimake ni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Habu?
Allah dai ya sa ba da gaske ba ne.
Mene?
Labarin da ake faɗa mana. In har da gaske ne labarin da na ji, a gaskiya Aminu ka watsa mana ƙasa a ido. La ilaha illallah, wallahi ga jaririn a wajensa. Yanzu Aminu da hankalinka za ka ɗauko jariri a juji ka kawo gidanka?
Habu, yanzu wannan furucin da kai ka tabbatar min da cewa duk mutanen ƙauyen nan jahilai ne. Abin da ka tabbatar min da shi kenan.
Yanzu nake daga gona. Ake bani labarin, aka ce min wai Lami matarka ma ta bar maka gidan akan jaririn nan.
To bari in tambaye ka, kai ma kana daga cikin mutanen da kake so wannan jaririn ya mutu? Ya mutu a wahale, iska, rana, ɗoyin menene zan ce bola duk a kan shi. Ka fi so yi wannan mutuwar? Ka san cewa ko babban mutum ne ya shiga yanayin da jinjirin nan ya tsinci kanshi kafin ya mutu sai ya jigata. Ka san da wannan? Amma kake wannan furci kamar ba mai hankali ba?
To yanzu ina ruwanka? Aminu, waɗanda suka haife shi su suka jawo masa.
To bari in gaya maka gaskiya, ba ka da dama ka kira wannan jinjirin ɗan shege. Ba ka da wannan damar. Sama mahaukaciya ce ta haife shi, bayan ta haife shi ta zo ta yadda shi a bola. Ko kuma waɗansu mugayen mutane ne suka je gaban mahaifiyarsa suka ɗauko shi suka zo suka yadda shi a bola domin suna so ya mutu. Sama a gidan karuwan aka haife shi. Ni ba zan rabu da yaron nan ba, sai na rene shi.
Wannan.
Ƙarami ɗan shekara 7 ya kawo kuɗi ce a sai abin yanka a yi sadaka, a yi maka sadaka don ka shiru. Tunda mahaifinka yake bai taɓa ɗauka albashi ya ɗauki ₦1 ya ci a kansa ko ya ci da iyalansa ba, sai ya zo nan wajena ya bayar da abin da za a je a siya a yi maka sadaka don Allah ya shirya ka. Amma Allah da ikonsa a shabar duniya Allah bai nuna masa shirya ka ba.
Malam, a kullum ina nadaman abubuwan da na aikata ga mahaifina. Abin yana damuna matuƙa. Nakan kasa bacci akan wannan al'amari. Na rasa ya zan yi. Malam, shi ne nake so ko akwai wata hanya da zan bi domin in samu salama gurin Ubangiji.
Akwai hanyoyin da za ka bi, ba a shiga tsakanin bawa da Allah su. A yanzu abin da za ka fara yi shi ne ka shiga addu'a, kana karanta Alƙur'ani. Bayan haka kuma kana sufurta wasu mutane, kana biyan su suna karanta Alƙur'ani. Ka haƙa rijiya, wato ma'ana aikin sadaka tijjariya, duk da nufin Ubangiji Allah ya kai wannan ladan zuwa ga mahaifinka. Bayan wannan ya bar maka ƙanne marayu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, babba a cikin gida matsayinsa irin na mahaifi ne. Ka kula da su su ji tamkar mahaifinsu ina nan da rai.
Insha Allah. Insha Allah.
Sai kuma batun gyatumarka. Ko da yake mahaifinka ya bani labarin cewa ba ita ce ta haife ka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka Allah ya mata rasuwa tun a ranar da ta haife ka. To amma fa ita ma matsayinta na mahaifiya ne. Sai ka kula da ita tamkar ita ce ta haife ka. Abin da ya shafi 'yan uwa a kula da su nata, abokan iyaye iyaye ne a kula da su, 'yan uwan iyaye iyaye ne a kula da su. In sha Allahu idan kai haka, ina tabbatar maka za ka haɗu da Allah lafiya, kuma za ka haɗu da mahaifinka lafiya a ranar gobe alkiyama. Amma tunda Allah ya sa za ka ci gaba da zuwa karatu, to insha Allahu za mu ci gaba da warware abin daki bayan daki.
Na gode malam. Na gode malam. Amin amin. Amin amin.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana. Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai.
Ina so ka san gaskiya kuma ka ɗori a kanta tun kafin na bar duniya. In har baka ɗori a kan hanyar da ta dace, hanyar gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai lokacin da za ka yi da na sani. A lokacin ne za ka tuna da ni, kuma za ka yi kuka, za ka tuna cewa na ɗora ka akan hanyar gaskiya ka ƙi ka bi. Habib, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa, kuma ka tuna cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Kuma ya kamata ka san aljanna ka tana ƙarƙashin ƙafafunmu ne, wanda duk ya ƙuntata wa iyayensa wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ka tuna mutuwan nan da ake yin ta yau ne fa ko gobe, tana iya ɗaukan ka kowane lokaci. Habib, ka yi haƙuri, ka tuba daga waɗannan munanan ayyuka, ka ji tsoron Allah, kar ka kai kanka wuta. Ka ji tsoron Allah Habib, ka ji tsoron Allah. Ko da bayan rayuwata, ma'ana bayan mutuwata Habib, ka tuna da wannan maganganu da ka tuna da wannan maganganu da na gaya maka, saboda zuciyata ta farfasa. Rasuwa zan yi Habib.
Kai. Astaghfirullah. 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 Allah ya tuba kafe ni. Allah ka ji kan Abba. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ka faɗaɗa kabarinsa ya Allah. Ran tashi na je na yi alwala, na zo na yi maka addu'a Abba. Insha Allahu daga yau ba zan sake bacci ba sai na raba dare. Na yi maka addu'a a rabin dare Abba.
Alaikum.
Yana san da zuwa.
Na cin abinci? Wa.
Kadu, ka dawo da rana haka?
A'a kuma yanzu nan zan koma. Wucewa nake sai na ga an soye kifi kuma kifin ya ban sha'awa. Shi ne na ce bari in siyo in kawo muku ku ci.
Ikon Allah.
Ku yanzu ga wannan. Ku aje wannan indomin kada ya cika muku ciki ku kasa cin kifin ku. Ku ci wannan kifin. Umma, ki kuma wannan ga naki, amma dai na hakin bai kai nasu ba.
To ai ka san kifi ma ba damuwa ta yi ba. To kai ina naka?
Ai ni tun a can na ci na ƙoshi.
A ban yadda ba, ƙarshen ta ɗaukowa kai ka kawo mana ko ɗaya kai baka ci ba.
Ni bari koma.
To ka tsaya ko abinci ka ci man, ai na gama.
A'a ba komai umma, ba komai.
Za ka siya mana keke.
Keke? To shi kenan. Insha Allah ko adashi zan yi in saya muku keke. Kun ji? Sai na dawo umma.
To a dawo lafiya. Ina ma malam zai dawo ya zo ya ga yadda Habibu ya canza. Habibu ba shi da komai yanzu da ya wuce ya je makaranta ko ya tafi neman kuɗi. Allah yadda ya so. Allah ƙara shirya mana zuri'a.
Wallahi ko ka san bawan Allah nan baya son kansa kamar yadda yake son kannan nan nasa. Yakan hana cikinsa abinci don su ƙoshi. Babu irin jin daɗin da baya jiyar musu.
An ce fa ya sha wahala sosai a kansu.
Ai hatta hadda ko yayi don su ji daɗi. Har jinin jikinsa ya sayar a asibiti don ya biya musu kuɗin makaranta kawai. Yanzu sai ka zagi Alhaji ka kwana lafiya, amma an ka ɓata wa Kamal ko Mahir rai zai yi wuya ku zauna tare da shi.
Wannan nasu ya yi sa'ar haihuwa.
Haba Alhaji ya yi ga tsoron Allah, ga son addini. Kar ka tona ga irin yadda yake bauta uwar nan tasu, wato uwar ƙananan yaran. Saboda ka san ba uwa ɗaya suka haɗa ba. In ka ga irin bautar da yake yi mata a zamanin nan ba duk ɗa zai yi wa uwarsa ba a wannan zamanin.
Ikon Allah, gashi kuma sai Allah ya masa arziki.
Wallahi kuma ka ga shi ba karatun boko, kasuwa kawai ya riƙe. Da ko yake yi a kasuwar Kwari. Sai wani babban mutum a kasuwar ya kula da riƙon amanarsa da gaskiya da kula da kayan mutane, idan an bashi ya ɗauka. Sai ya jawo shi a jikinsa. Ya suka fara zama a shago.
Eh.
Da abin ya yi ƙarfi.
Na'am.
Shi ma har ya mallaki nasa. Saboda haka ga yadda Allah ya mai da shi yanzu.
Wai yaya ba a gama abinci ba har yanzu a gidan nan? Ka san fa abin da ke kawo ni wajenka.
Ai kowa ma ya sani ba ni kadai ba. Ita ma mata Alhaji an gaya mata.
Eh.
An ce ina zaune tare da abokina kullum kana zuwa, saboda haka ake aiko da abincin da yake isar mu, ka yi haƙuri. Ai in an gama za a aiko.
Na'am. Madalla, madalla.
Mai yin hairi to kai ƙari karkabe al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla za ka game ka nema.
Bayan duhu.
A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu. A bayan duhu. A bayan duhu ko sai haske a rayuwa haka ne. Bayan duhu, bayan duhu, bayan duhu, a bayan duhu, a bayan duhu, bayan duhu. A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu. Bayan duhu,